Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko shakka babu wannan masifa ba ƙaramar masifa ba ce ba. A ce a wayi gari mutumin da yake da ƙima da daraja, mutumin da wasu suke bin sa a matsayin jagora, amma saboda kwaɗayi na son abin duniya ya fito ya faɗi abin da su kansa mabiyansa sun san ƙarya yake. Ko shakka babu siyasar bana idan ba a yi taka tsantsan ba, hatta ƙungiyoyi na addini sai an samu rabuwar kai da rigingimu. Kowa ya ga abin da yake faruwa a satin nan. Yanzu misali a nan Kano kowa ya ga taron da ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo ya yi, Mr. Bola Ahmed Tinubu, wanda an ga wani malamin wata ƙungiya wanda jagora ne kuma ya ce da sunan ƙungiyarsa ya faɗi wasu kalmomi wanda duk duniya ta san wannan kalmomin ba gaskiya ba ne ba. Lafiyayyen hankali ma ba zai yadda wannan kalmomin gaskiya ba ne ba. Ya faɗa ya ce wannan malamin ya ce wai Bola Ahmed Tinubu malamai ne suka tilasta ma fitowa takara, amma ba da son ransa ya fito takara ba. Don Allah yanzu akwai wani malami a ƙasar nan da zai faɗi wannan kalmar duniya ba ta san ƙarya yake ba? Ka ce wai Tinubu wai malaman addini ne suka matsanta mai ya fito i takara, amma ba don yana so ba. Nawa aka baka? Kana jagorantar mutane. Ni na san ɗalibi sa'a na abokina da ya ce wallahi shi yanzu ba shi da ɗan takara a shugaban ƙasa, yana jiran abin da ƙungiya za ta ce. Duk abin da ƙungiya ta faɗa kowaye ko Peter Obi ne, ya ce wallahi zai zaɓa. Abin nufi kenan har yanzu akwai mutanen da suka yi imani da abin da duk kuka faɗi shine daidai. Amma mutum iya da irin waɗannan mabiyan son zuciya da kwaɗayin abin duniya ya ha'inci mutane, ya zo irin yin abin da yake kwaɗayi ne da son duniya. Ka zo ka ce wai Tinubu ba a san ransa ike wannan takarar ba, wai malaman addini ne suka matsanta ni. Wane mahaukaci ne zai gaskiya kake faɗi? Kowa ya san ƙarya ne wannan. Kowa ya faɗi wannan maganar ƙarya yake. Ba wannan maganar a cire siyasa kan wani ya ce ko dan ba ɗan takara ta aka faɗi Kwankwaso ba, a'a. Ko Kwankwaso ka ce ba da san ransa ike wannan takarar ba, wai malamai ne suka takura mar, kowaye ƙarya yake yi, da san ransa ike takara. Wannan takarar ta Kwankwaso tana cikin burinsa, tana cikin abin da yake hari tun a da a rayuwar shi. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ka ce wai ko dan ba ɗan takara ta aka faɗi ba. Mu ba irin wannan wawaye siyasar muke ba. Kawai muna magana ne ta gaskiya. Ko Tinubu yanzu kaman Atiku da ya faɗi ya ƙara fitowa ya faɗi yanzu sai ka zo ka ce wai ba a san ransa yake takarar nan ba. To yanzu Tinubu wai ba shi ne aka gani a gaban delegate iya cewa su taimaka mihi su zaɓe shi damar ce ta ƙarshe ba? Ba shi ba ne ba? To ya za ka ce ba a san ransa yake takarar ba? Mutumin da ya je gaban Buhari ya ce tun da ita so a rayuwarsa wannan ne burinsa, kowa ya gani. In dai BBC ba ƙarya suke ba, VOA ba ƙarya suke ba, duk gidajen jaridun nan kowa ya gani. Ya je gaban Buhari ya ce wannan shine burinsa a rayuwar shi gaba ɗaya da yake son ya cimma kan ya mutu. Ka fito ka ce wai ba da san to kaga wannan ne yake tabbatar da cewa abin da aka daɗe ana faɗa, ko shakka babu maganar wani malami ya fito ya gaya ma abin da tsakaninsa da Allah ya fahimci wannan abin ba san rai ba, ba a ce babu ba, amma ya yi ƙaranci, iya da wahala. Kuma wannan malamin ya ce da sunan ƙungiya yake wannan maganar. To wace ƙungiya? To ko shakka babu abu ne da yake a fili, lalle bana akwai yiwuwar in har ita uwar ƙungiya ta ƙasa ba ta taka birki akan waɗannan kwaɗayayyun masu matacciyar zuciya wanda Allah ya ba su ilimi da mabiya kuma ya rufa masa asiri, ba a talauci suke ba.
Amma san abin duniya ya sa su ha'inci mutane, su ha'inci addini. In kuma ƙungiya bai taka birki akan irin wa'annan ba, ko shakka babu za ka ga ɗaiɗaikun malamai na cikin ƙungiyar sun fanɗare, shikenan kuma kai ya rabu. Kaga ana ganin shigowar malamai siyasa zai kawo gyara, sai ya zama shigowar malaman ya ma farraka ita kanta ƙungiyar ta addinin. Tunda ko a yanzu mun gani abin da yake faruwa tsakanin Asadus Sunna, Malam Yusuf Asadus Sunna da Malam Abdul Muttalib akan kuma wannan abun. Mun ga abin da ake ta yi a YouTube, kowa yana gani. Wanda duk ɗaliban Izala ne, dukansu malamai ne na Izala, ba ɗalibai ba, malamai ne na Izala da suke da mabiya. To kaga tunda Asadus Sunna iya layin Atiku, shi kuma wancan malamin yayi waccan magana ya ce da sunan ƙungiya. To bari mu gani. Ko yakka babu akwai matsala, akwai matsala. A cire san abin duniya a kalli Allah, malamai su fito su gaya mutane gaskiya. Duk na faɗa ina maimaitawa, duk malamin da zai fito ya ce a wannan shekarar a zaɓi Bola Ahmed Tinubu shi ya cancanta, to shikenan dai akwai abin faɗa, amma za mu faɗi sai lokacin faɗi yayi insha Allah. Za mu faɗi abin faɗi nan gaba kaɗan.